إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. عباد الله، أما شروط التي يجب توفرها في القدوة المثالية: أولا العلم الصحيح، ثانيا الإيمان الخالص، ثالثا التطبيق العملي، رابعا المتابعة في تحصيل العلم النافع، خامسا التأكد من صحة المعلومات ودقتها. واستغفروا الله عباد الله وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم. وصلى اللهم على نبي الرحمة محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya da madaukakin sarki Allah wanda ya kawo mu wannan rana ta Juma'a 17 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya daidai da 11 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Hudubar mu ta yau tana magana akan horon da musulunci yake wa musulmi domin ya zama kyakkyawan abin koyi. Musulmi ya zama kyakkyawan abin koyi. Idan musulmi ya zama shugaba ne, to a ga kyakkyawan shugabanci saboda yana musulmi. Idan musulmi ya zama ɗan kasuwa ne, a ga kyakkyawan kasuwanci. Idan musulmi yana harkar noma, a ga kyakkyawan, wato ya zama kyakkyawan abin koyi a harkar noma. Idan musulmi ya zama da wato ya shiga wata hulɗa wadda take ta haɗa tsakanin musulmi da kafiri wanda ba a yaƙi da shi, a nan ma ana son musulmi wato ɗabi'arsa ta zama kyakkyawa. Idan musulmi yana zamantakewa da iyalin shi, ya kamata ya zama kyakkyawan abin koyi. Idan musulmi yana hulɗa da 'ya'yan shi a matsayin shi na uba ko a matsayin shi na ɗa, duk kowane hali musulmi ya samu kansa ya zama kyakkyawan abin koyi. Godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya sanya kyakkyawan abin koyi ya zama shi ne ke tsarewa ga rayuwar mutum da aljani. Domin in mutum ya zamo kyakkyawan abin koyi ko aljani ya zamo kyakkyawan abin koyi, rayuwar shi za ta yi kyau ta nan duniya, sannan kuma gobensa za ta yi kyau. Ina mai shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Shaidar da muke wato da ke tabbatar muna da samun a shayar da mu wani irin marmaro na ruwa masu daɗi a cikin aljanna. Ina mai shaida cewa zaɓaɓɓenmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan Abdullah, annabin Allah ne ko manzansa ne, kuma shi Allah ya aiko shi zama mai shiryarwa zuwa ga tafarkin ubangijin shi mai girma da ɗaukaka a bisa ga gaskiya da adalci. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da shi da alayensa da iyalan gidan shi tsarkakakku da matayensa zaɓaɓɓu da sahabbansa waɗanda suka sadaukar da rayukansu domin yaɗa wannan addini alhali suna samari da lokacin da tsufa ya same su. Ya ku bayin Allah, wannan huɗuba za ta kasance akan abin da ya shafi kyakkyawan zamowar musulmi kyakkyawan abin koyi, wanda kuma ta kasu kashi huɗu. Na farko, menene ake nufi da zamowa kyakkyawan abin koyi? Na biyu, menene mahimmancin zamowar musulmi kyakkyawan abin koyi? Waɗanne irin sifofi ne na uku suka tabbata ga ainihin wanda musulunci ya shar'anta domin su kasance ɗabi'u ne wanda musulmi zai ɗabi'antu da su domin ya zama kyakkyawan abin koyi? Sannan na huɗu kuma, waɗanne irin sharuɗa ne wato ya zama wajibi musulmi ya cika su domin ya samu wannan sifa maɗaukakiya ta zamowarsa abin koyi kyakkyawa. Ya ku bayin Allah, menene ake nuhin mutum musulmi ya zamo kyakkyawan abin koyi? Shine musulmi ya siffantu da wasu sifofi maɗaukaka wanda za a yi koyi da shi, kuma musulmi ya zamo abin gwaji a wajen ayyukansa, a wajen maganganunsa, a wurin shigarsa, hatta shiga almashar na musulmi ya zama kyakkyawan abin koyi. Ya ku bayan Allah, lokacin da sahabbai suka tashi gadan-gadan wajen yada addinin musulunci, babban abin da suke bugun gaba da shi idan suka sauka a gari, sukan ce ma jama'a su zamo irinsu, wato saboda a wannan lokaci sun ɗabi'antu da ɗabi'u kyawawa, sun siffantu da sifofin Alƙur'ani da kuma sifofin kyawawan ɗabi'u wanda manzan Allah ya koyar da su. Da haka sai suka zamo abin koyi kyakkyawa, wanda idan aka kalle su kawai, ɗabi'arsu za ta sa za ta kira mutane zuwa ga musulunci. Sun isa wani gari, suka samu ana wani fatauci wanda bai kamata ba. Suka ce yanzu ba da'awa za mu yi ba, mu fara da'awanmu ba ta baki ba ce, mu canza salon da'awa. Sai suka hahaɗa kuɗi suna sayan kayayyaki daga inda jama'a suke saye, suna kawo a cikin birni domin su rage farashi. A lokacin da 'yan kasuwar wannan garin suka fahimci abin da ke gudana, suka yi kukan kura wurin sarki, suka gaya masa cewa wasu 'yan baƙi na nan 'yan tsiraru yau sun zo sun amshe kasuwanci, domin in 'yan kasuwarsu suka kawo kaya su kasa ba mai siya, sai sahabbai sun zo su saya da tsada, su zo su sayar da arha. Sai mutane na jin daɗin wannan yanayin da sahabbai suka kasance suna musu. Inda kasuwancin da suke yi ba riba suke samu ba, faɗuwa suke yi. Amma dai muradinsu shine a fahimci irin jin kai da yake cikin addinin musulunci. Da lokaci kaɗan sarki ya sa aka kira su, suka gaya mishi. Sai ɗaya daga cikin wanda suka kawo koke suka ce, Allah ya taimaki sarki, mu abin da ke ba mu mamaki, kasuwancin nan da suke ba riba suke samu, faɗuwa suke. Me ya haka? Sarki ce faɗuwa suke. Aka ce eh. Sai aka tambaye su yi bayani, suka ce ai su addinin su ya karantar da ayi jin kai ga al'umma. Sarki sai ce me addinin ku? Sai suka masa bayani game da addinin musulunci. Sarki ce in haka ne, ni a farkon wanda ya shiga wannan addini, sannan duk wanda zai mun da'a kuma ya shiga cikin wannan addini. Wannan ta huskar kasuwanci, sahabbai sun yi da'awa wadda ta sa ɗumbin mutane suka shiga addinin musulunci. So mu ba jama'a, musulmi ya tsaya akan gaskiyar shi in yana yin aiki. In ka samu kanka a wurin aiki, aikin nan duk inda aka ɗauke ka aiki, ko da wanda ba musulmi ba ƙulla hulɗa da kai, to ya zama ɗabi'arka ta zama ɗabi'a kyakkyawa wanda a ce a wai me ya karantar da kai wagga ɗabi'a, wanda zai sa a yi tambaya game da addininka. Amma ba ka aji addininka ba, in ka je inda kawai za ka kula da addini shine a masallaci. In ka bar masallaci ka je a wani wuri inda kake kasuwanci ko inda kake aiki ko inda kake wata hulɗa, addini babu shi, sai dai son ranka. Shi yasa waɗanda suka shiga addinin musulunci ta hulɗa mai kyau, Wadda manzon Allah ya yi musu, to sun fi yawa fiye da wanda suka shiga addinin musulunci ta hanyar da'awa. Ya ku bayan Allah, babban abin mahimmancin zamowar musulmi abin koyi shine ita ce sifar hiyayyen halitta annabi rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yabe shi yake cewa lalle kai annabi kana akan ɗabi'u wato masu girma, ɗabi'u ban girma, ɗabi'u kyakkyawa, wanda dukkan wanda zai mu'amalanci manzon Allah sai ya so shi. Da kana yayya da manzon Allah, kana nesa da shi, idan ka kusance shi zaka so shi, kuma so na gaskiya zaka so shi, son da zaka iya ba da rayuwarka don rayuwar shi. Sannan kuma zaka kasance mai da'a saboda ka ga ɗabi'unsa. An saba kamo mutane a zo da su a aje su a masallacin manzon Allah, su ga ɗabi'un manzon Allah yadda yake mu'amala da sahabbai. Ɗan lokaci kaɗan da can da za ka girma musu manzon Allah za su yanka shi, amma kuma yanzu ba wanda suka so da ƙauna irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi ne abin da ya kamata musulmi zamo. Manzo Allah ya ce, Allah ta'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle kuna da kyakkyawan abin koyi daga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ga wanda ke son ya samu sakamako a gobe kiyama, kuma da wanda ke son ya samu gobe, wato ga wanda ke son ya samu lada a wurin Allah, duk wanda ke son ya samu lada, ya samu kyakkyawan rayuwa, da annabi ya ishe shi ya zama abin koyi. Duk ɗabi'un manzon Allah kyawawa ne ga baki ɗaya, amma Allah bai son wata ɗabi'a wadda za ka zo da ita in ba ɗabi'un manzon Allah ba. Idan ya addini haka ake so kai addini, idan ibada, yadda ya mu'amala haka ake so kai mu'amala. Suluk nashi ɗabi'unsa kyawawa, wanda hatta waɗanda suke maƙiya suna ba da shaida akan kyawawan ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke ce ma kyakkyawan ɗabi'a, zamowar mutum kyakkyawan abin koyi, shine yadda maganar shi za ta yi daidai da aikinsa. Maganar shi za ta yi daidai da aikinsa, aikinsa kuma zai yi daidai da maganarsa. Ba a samu wato maganar shi ta sha bamban da aikinsa ba, a'a, aikinsa yana daidai da maganarsa, ya yi daidai da maganarsa. Ballantana ma a ce lokacin tsanani, lokacin jarabawa, kowa jarabawa ta zo zai tsaya a inda Allah ya aje shi. Ba zai ce ai muna cikin jarabawa ya halatta ya makansa tawilin abubuwa, ai yanzu lokacin jarabawa ne, da haka ya halatta in yi abu kaza. Ko ni tsananin da ya zo zai ga ya kamata ya daidaita al'amura. Wannan shi ne musulmi abin koyi, wanda ya zama yana ɗabi'antu da ɗabi'un ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Malamai sun ambaci sifofi wanda ake son musulmi ya siffantu da su. Na farko, ya zama mai son kawo gyara ne, ba mai biyan wasu don sun lalace ba. La ta'jaban min halikin kaifa gawa, bal fa'jaban min salimin kaifa naja. Kaka ruɗu da wanda suka lalace, ai wane ba mutumin kirki ba ne, wane ba mutumin kirki ba ne, wane yayi kaza, abubuwan ka ta lisan abubuwan banza ne yake yi. Amma ka yi lissafin ya mutumin kirki ya samu nasara, waɗanne irin hanyoyi ne sahabban manzan Allah suka bi suka samu nasara, waɗanda da can sun zamo manisanta har ana cewa suna gab da gaba, gab da shiga wuta, yau sai aka waye gari sun zama abin koyi.
Ubangiji da kansa yake yabon su, da can yake ce musu wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, ko ba haka ba ne? A sannan kuma yake cewa wato huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, a ba shi ba, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, ba wannan ayar ba. Ubangiji ta'ala yake cewa a wannan suratul Juma'a yake cewa Allah shine aiko manzonsa, kuma ya aiko shi cikin ku, zaɓaɓɓe ne daga cikin ku, domin ya karantar da ku littafinsa, ya karantar da ku a sunnarsa, wanda gabanin a aiko shi wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da yake gabanin aiko manzon Allah kun zama cikin bata mabayyaniya. Yanzu kun ga Allah madaukakin sarki ya ambaci cewa sahabbai da can suna cikin bata mabayyaniya, duk kuma ya ambaci cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. To amma daga baya sai Allah ta'ala yake yabon su, yake cewa Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asr as-sujud. Ku duba ku ga da can ga siffar da ake ba su, yanzu kuma ga siffar ban girma da jinjina. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara rahama ga kaburburansu, Allah ta'ala ya ƙara ba su lada al'ummar da suka shiga addinin musulunci a ko daga lokacin su har ila kiyamisa. So wannan sahabbai kenan. Da haka na farko lalle mutum ya zamo mai ƙoƙarin son ya kawo gyara. Na biyu al'ibada, mutum ya zama mai ibada. Ibadar ka ka lazimce ta in kana so ka zamo abun koyi. Abubuwan da aka wajabta maka ɗin nan ya zama ka kiyaye su, salloli biyar a cikin jam'i maza, mata ma a cikin gidaje suna da lokutan sallah. Sun in kuma ba su da lokutan sallah, ana kiran sallah za su yi ainihin gaugawa su kintsa su je su yi sallah. Wannan maza da mata, wato kowane ana buƙatar ya zamo ya siffantu da irin wannan siffa. Da haka wajibi ne a ya siffantu da ibada, ibada cikin dare, ƙiyamun laili, ya tashi wani rabonsa da ƙiyamun laili tun wucewar Ramadan, da zai zama yana ƙiyamun laili, yana karatun Alƙur'ani, ya lazimci bai ɓata lokacin shi da zai zauna faɗi banza faɗi fi awa 1, 2, 3. Yana da abubuwan da zai kamata yi. Duk wani lokaci da ya wuce an lissafa maka shi, ka yi aikin ƙwarai ko baka yi ba, an riga an tara shi, ya riga ya wuce. Wannan shine na biyu. Na uku, ya zama mai ikhlasi. Wannan ibadar da yake ba yana son ya burge kowa ba, ba yana neman yabo wurin kowa ba, yana neman samun yarda Allah da kusanci wurin Allah da kuma gudun kada Allah ya kama shi, wato ya hushi da shi. Shi yasa yake wannan ibada, yana ainihin kwaɗayin rahamar Allah, yana jin tsoron azabarsa. Wannan shine wato ainihin sifa ta uku. Sai sifa ta huɗu, ana buƙatar ya zamo mai haƙuri, mai juriya. Wato haƙuri, a Bahaushe ya yi gaskiya ya ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha romansa. Musulmi ya kamata ya haƙuri. Manzo Allah ya yi haƙuri. Allah ta'ala kullum manzon Allah ya zo masa da abin nan, wato ya zo masa da koke na irin al'amuran da ake, sai a ce masa fasbir kama sabara ulul azmi min rusul, ya haƙuri kamar yadda manya-manya daga cikin annabawa suke haƙuri, ya haƙuri. Wata aya Allah ya kan ce masa fasbir sabran jamila, ya haƙuri, haƙuri kyakkyawa. Kai ta haƙuri, ka jure, Allah zai kawo nasara. Wanda da aka zamo ana tofa ma miyau a lokacin da yake da'awa, ana kako majina a tofa masa, ana ɗaukar dutse a jefe shi, ana ɗaukar kilaga wadda aka yanka da wari da komi a ɗora masa ga kai ne lokacin da yake sallah. Yanzu gashi nan baya a raye, amma ko nunin sai mutum ya yi tashi ta ƙare. Haka ne ko ba haka ba? A gurin da ya yi amfani ko bai amfani ba? Wancan lokaci yana raye ne aka masa haka, yanzu baya raye, amma ba wanda zai iya nuninsa a gaban al'ummarsa. Akwai? Babu. Da haka wannan shi ne haƙuri.
Kuma musulmi ya kai kamata ya haƙuri, duk abin da kake a kansa ka yi haƙuri. Wasu ma suna can sun ma fi ka, in matsatsi ne wasu sun bi ka shiga matsatsi. In kana ganin kanka a cikin kunci da kuncin da suke ciki, kai sai ka gana ka wato ɗan wargi ne. Da haka shi ta ce sifa ta huɗu. Sifa ta biyar, kyawun hali, kyakkyawan hali. An tambayi wani malami na ake ce ma kyakkyawan hali, ya ce sadar da zumuntaka ga wanda ya yanke ma bai zuwa. Wanda bai zuwa shi ya kamata ka je wurinsa, sannan kuma ka yafe ma wanda ya zalunce ka, sannan kuma ka ba wanda bai baka. Ya ce abin da kenan wannan yana daga cikin makarimul akhlaq. To musulmi ya zama haka, kada ka ce kai in an yi ma sannan za ka yi, a'a, wanda ya kamata ka yi maka yi masa, wanda kuma wato bai yi wanda ya maka ka gode ma Allah, wanda bai yi ma ba kuma kai ma ka samu dama ka yi masa alkhairi. Wanda ya zalunce ka ka yahe masa, ka ba da baya. Sannan a zumuntarka in ta yanke ka sadar da ita, kaka kula da cewa ai wani bai zuwa, ina zuwa 10 bai zo min so ɗaya ba. Wannan ba shi ne ɗabi'a ta musulmi ba. Musulmi yakan aji son ran shi ya bi karantarwa addinin musulunci, ita ce gamawa lafiya gare shi. Abu na shida shine ba a son magana ta ayyukan shi su walwale maganar shi, ko kuma maganar shi ta walwale aikinsa. Ana son muwafaqatul qawl bil amal, zancen shi ya dace da aikinsa, haka ake so. Sai na bakwai, ya zama mai rahama, wato mai tausayi, ya zama mai rahama. An tambayi maluma dangane da me yasa annabawa a galibinsu suna yin kiwo, kuma kiwo na ƙananan dabbobi. Sai malamai abin da amsar shine wato ana sa su yi koyin ƙananan da su yi kiwon ƙananan dabbobi saboda su samu rahama, su zama masu tausayi. Ƙananan dabbobi kun ga akwai inda za a kai sai an kakkaɓo musu da ciyawa, sai an kakkaɓo musu ciyawa. Idan sun haihu sai an ɗauko ɗiyansu. To ta irin wannan sai annabawa su koyi rahama, ko da za su zo lokacin da za a aiko su a wurin mutane, to suna wa ma dabbobi rahama, ina ga mutane. Idan mutum ya zama yana jin tausayin dabba, kamar da turawa suke nuna muna, sai su nuna su tausayi suke yi, suna kare haƙƙin dabbobi da kaza kaza. Mu sun mai da mu mahaukata, kuma ba mu da addini. Kamar kamun ma lokacin da ya zamo addinin musulunci yana kiyayewa da haƙƙin ɗan adam, su suna cikin duhun jahilci da hauka da wauta da rafkana da kafirci da shashanci da rashin sanin ya kamata, duk ya tabbata gare su kamin ainihin zuwan musulunci, kamin wato ainihin wato su waye, zuwan waye wasu lokacin suka waye shine yanzu suke kirkire-kirkire bayan irin ta'addancin da suke a Afirka fiye da shekaru wato 70 80, suna wahalar da jama'a, suna bautar da jama'a, suna cin zarafinsu. Amma shine yanzu lokaci guda sai a ce ai an san in an ka taɓa kare, ka taɓa kaza, yana da haƙƙi, an san haƙƙinsa. Duk ƙarya ce. Duk addinin da ba addinin musulunci ba babu wata rahama a tare da shi. Addinin musulunci shine yake da rahama. Shi yasa aka cikin sifofin manzon Allah ana ce da shi nabiyur rahma, annabin da ke jin tausayi. Saboda tausayin annabi ya ce duk da dabba za a yanke yanka na ci wanda Allah ya baka umarni, ba tabbatar da an ɗaɗa wannan yuƙa ɗaɗi mai kyau wanda zai sa wato ainihin ka tausaya ma dabbar da za ka yanka. Wannan ƙoli ne abin da za a yanka zai bar duniya, amma ana son a ji tausansa. Allah ka ƙara salati da rahama ga annabinka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da zai bar duniya ana son a tausaya masa. Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, abu na ƙarshe cikin sifofin waɗannan sifofin shine at-tawadu, ya zama akwai ƙanƙan da kai. Mutum ya zama mai ƙanƙan da kai, shi ya ƙanƙan da kai. Da abin da ya yi ya bar ma Allah ya biya shi lada, ya ba shi lada abin da yake nan. Da haka bai ɗauki kansa wani abu ba, shi kanshi shi mutum ne kamar sauran mutane, ba zai ba kanshi wani girma ba wanda zai sa yana taɓa kan mutane.
Ko yana ganin cewa shi yadda zai iya sa wasu aljanna, ko kuma za a shiga cikin aljihun rigar shi ya ceci mutane. A'a, yana ganin cewa ga dai ya aikata aiki kuma yana fafutuka Allah shi karɓi aikinsa, bai sani ba ko a karɓi aikin ko ba za a karɓi aikin ba. Wannan shine sifa ta ƙarshe. Sai ya ku bayin Allah, sharuɗa da ake so su tabbata domin zamawar mutum kyakkyawan abin koyi. Na farko akwai al'ilmu sahih, samun ingantaccen ilimi. Bai kamata musulmi ya zauna a rayuwar shi bai da lokaci da zai iya koyon ilimin addini. Wannan ya kamata kowanne mai wa kansa tsari mai kyau da lokacin da zai ya kamata ya koyi addinin musulunci ta hanyar littattafan da aka rubuta, ta hanyar ziyartar malamai, ta hanyar sauraren kafafen da ake saki domin malamai, wa'azuzzukan malamai. Wannan musamman a wannan lokaci, in mutum yana son ya zama kyakkyawan abin koyi, to lallai wajibi ne ya samu ilimi ingantacce daga littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na biyu shine al-imanul khalis, ya zama da imani na gaskiya, babu wata ainihin riya, ba shirka, abin nan ba shirka, ba riya, ba wata ainihin wata bid'a. Imaninsa ingantaccen imani ne, ya yi shi kawai saboda Allah, duk ibadar da za shi don Allah yake yin ta. To wannan wato ya ana buƙatar a same shi kamin mutum ya zama kyakkyawan abin koyi. Sannan kuma at-tatbiqul amali, ya zama yana aiwatar da ilimin da ya koya. In ya je makaranta ya koya wani abu, to in zai sai ƙoƙari ya ga cewa ya zai aiwatar da wannan abin da ya koya. Sannan kuma almutaba'atu fi tahsil al-ilm nafi, ya ƙoƙarin bibiya wajen a ainihin ganin ya ribantu da ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani shine ilimin da mutum yake aiki da shi. Sannan a na biyar daga cikin waɗannan sharuɗa shine at-ta'akkud min sihhatil ma'lumat wa diqqatiha. Duk lokacin da aka ce maka ga ainihin bayani kuma ya rudar da kai, to kai ƙoƙarin bincike, ƙwaƙwaran bincike, kuma bincike mai zurfi game da sanin abin da aka ce manzan Allah ya ce. In an ce ga wani abu manzan Allah ya faɗa, to akwai buƙatar kai ƙoƙarin neman bayanai menene gaskiyar abun wajen masana na gaskiya. Shekaran jiya muna karatu, sai wani ya ce cewa ai akwai wani malami da ya ce wai akwai malaman da suke fatawa a cikin addini, sun ce idan mutane 10 suna tafiya, to suna cikin yanayi na wahala, ba su da abinci, to abin da ya kamata shine idan suka ga su 10 nan za su mutu, su dubi wanda ya wahala ciki su buge shi, sai su gyara shi su canye, sai su samu ƙarfi na tafiya. Yanzu ku duk wanda aka ce shi za a buge, kuna ganin ba zai yi kowa ƙarfi ba? Zai kowa ƙarfi a wannan lokaci, saboda bai da a buge shi. Kun ga wannan, idan mutane da ilimi na haƙiƙa ne, ba za a zo ana karanta musu irin wannan tatsuniyoyin ba, ba za a zo a karanta musu tatsuniyoyi ba da abubuwan nan da ake karantawa. Yanzu yawa an waye gari sai wani ɗaya zo ya zauna sai ce ai yayi mafarkin manzon Allah ya ce mai kaza. Akwai wanda yake magana cewa a kullum sai ya ga manzon Allah so 24 kowace awa, akwai abin da zai sai ya ga manzon Allah. Kuma kawai wani zai ci haka kawai shi ke sai ɗauka gaskiya ne. Ya kamata ko ƙwaƙwaran bincike game da sanin abubuwan da kake ji. Ko wani ya zo ya kawo wata falala ga wani abu, ga wani abu a social media, ga wani abu, ka ce a'a, bari zan yi ƙwaƙwaran bincike in tabbatar da abin nan da manzon Allah aka faɗa, kai in jingina ma manzon Allah ƙarya in tashi ranar alkiyama cikin makaryata. Ta Allah ya ganar da mu. Wannan shine ƙarshen wannan huɗuba. Allah ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya fi mana zunubanmu, ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Shugabanninmu dukkan wanda suke da fata ta gari ga al'umma, suke ƙoƙarin su zamo masu rahama ga al'umma, Allah ya taimake su.
Masu ƙoƙarin su dagula ma al'umma lissafi, Allah ka dagula musu lissafi. Masu ƙoƙarin su sa al'umma kuka, Allah ya sa su kuka. 'Yan ta'adda waɗanda suke ƙoƙarin su ta da zaune tsaye, Allah kana ganin su, Allah ka muna maganin su. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da dubara, Allah ka muna maganin su. Shugabanni da suke hitowa suna cewa wai su ba su da ƙarfi, wannan maganar banza ce. Duk wani gwamna ko shugaban ƙasa wanda hito ko wani jami'in tsaro ya ce wai addu'a suka yi yanzu abin ya fi ƙarfinsu, wannan ya ci amana al'umma ne. Domin ba cin amana al'umma irin Allah ya baka doka, ya baka iko, ya baka abin da za ka dawo ka ci ai kana yin addu'a ma sai ka ɗauki mataki. Duk shugaba yana da damar da ya ɗaukan mataki, sai dai ya zama matakin da zai ɗauka sai ya dogara ga Allah. Amma bai yi sakakon shi a shi ke dan shi zai tsaya a ta addu'a, to in yayi haka ya cuci al'umma. Mun ga shugabannin da suke tsoron Allah shiga gaba suke yi a shiga daji da su, ko menene su tabbatar da an yi da su, domin a su ga cewa al'umma su ta ga cewa sun damu da abin da ake wa al'umma. Amma mutum ya dawo yana shugaba ko ya ce shikenan Allah mun ban maka, kuma ya ƙi yin komi, wannan ba da gaskiya ke ba. Allah ya sauwaka, ba da gaskiya ke ba. Inda gaskiya ke to lalle zai tashi tsaye ya ga cewa lalle don Allah ya ba shi ƙarfi, ya ba shi ƙarfi. Kada shugabanni su yi umarni da sunnan wani shugaba da aka taɓa yi Sokoto, wanda in ya ba da aiki aka yi zalunci a ciki sai ce ya bari da Allah. To wannan sunna sunnar banza ce, kuma wannan a magana ya bari da Allah magana banza ce, domin shi yana da ƙarfin da ya kamata ya ga lalle sai inda ƙarfin shi ya ƙare, amma bai ɗauki wani mataki ba ya ce ya bar ma Allah. Talakawa su ya kamata su bar ma Allah, amma masu mulki sai sun gwada mulkinsu. Idan suka ga abubuwan nan sun fi ƙarfinsu, to shi kenan sai su jawo da baya su bar ma Allah, domin wannan ya nuna sun yi ƙoƙari iya abin da ya kamata su yi. Allah ya samu dace. Magidanci idan ya ga matsala cikin gidansa zai dawo a cikin gida ya ce a'a ni yanzu dubaru duk sun ƙare. Ya sa ya ta waye zai je ya ta yawatawa. In yamma ta ya dawo ba a samu komi ba, to sannan sai a zauna a yi ta kuka, a yi haƙuri domin babu mahita. Amma tun da safe ba zai dawo ya ce shi bari ya zaman sa gida ba, shikenan komai sun da ƙarfin shi ya ƙare. Sarki shugabanni su ji tsoron Allah, zama ba nasu ba ne, sun ɗauki nauyin da sai sun ba Allah bayanin shi a ranar alkiyama. Don haka wanda ya ɗauki nauyi to lalle ko sai ya yi ƙoƙari, Allah ya ga irin ƙoƙarin da ya yi, to sannan ne zai samu mafita. Amma ya kwancinsa ya buɗe hannuwa ya ce shi kawai mafita yake nema, ya zama kamar ordinary man irin wanda bai ɗauki wannan nauyin ba, to lalle ya ji tsoron Allah. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum ajma'in. Amma ba'd. حمدا لمن جعل القيادة الحسنة حفاظا لحياة الثقلين حسا ومعنى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نسقى بها الكؤوس والمعينة. وأشهد أن المصطفى محمدا صلى الله عليه وسلم نبيه ورسوله. وأشهد أن المصطفى محمدا صلى الله عليه وسلم نبيه ورسوله وهاديا إلى سبيل مولاه عز وجل صدقا ويقينا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهل بيته الطيبين وعلى جميع أصحابه الذين ضحوا بنفوسهم في نشر هذا الدين كهولا وشبانا. وبعد، عباد الله، سوف ألقي إلى مسامعكم الحديث عن القدوة المثالية، ويتفرع إلى النكات التالية. أولا، مفهوم القدوة المثالية. ثانيا، أهمية القدوة المثالية. ثالثا، صفات القدوة المثالية في الإسلام. رابعا، شروط يجب توفرها في القدوة المثالية. عباد الله، مفهوم القدوة المثالية هي عبارة عن المثل الأعلى الذي يقتدى به والنموذج المثالي في تصرفاته وأفعاله وسلوكه. وأما أهمية القدوة المثالية عباد الله فهي سمة خير الخلق على الإطلاق، نبي الرحمة محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. لقد وصفه الله تعالى في القرآن الكريم بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وهي مطابقة قولا وعملا للنهج الصحيح، تجعل الآخرين يسرون على الطريق نفسها، ولا سيما عند الشدائد والمهن. وأما صفات القدوة المثالية في الإسلام فهي الصلاح والعبادة والإخلاص والصبر وحسن الخلق وعدم المناقضة أفعاله لأقواله ولا أفعاله لأقواله، والرحمة والتواضع. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني الله لما فيه من الآيات والذكر الحكيم.